Sallar Shata.
Sallar Shata, mafi yawancin musulmi a Najeriya, a fahimta ta, in ka je ƙasashen duniya za ka san ba a sallah. Je ka ƙasashen Larabawa, je ka Libya, je ka ina ne, ni da na taɓa zuwa, za ka ga matasa da yawa ma ba sa sallah. Rashin sallah wajen waɗansu ba abin kunya ba ne, amma a Najeriya in ma mutum baya sallah abin kunya ne, shi kanshi ya sani, ba ya so a sani. Tuntuni muke haka. Lokacin da Clapperton ya zo ƙasar nan, la'anatullahi alaihi, cikin 'yan mulkin mallaka, mutumin Ingila ko, da ya biyo ta Maiduguri ko ta Borno, Pasha na Libya ya bashi wasiƙa yana gabatar da shi, introductory letter. Musulmi a fadar sarkin Shehun Borno mamaki suke, yaushe musulmi suka lalace har za a je ana ba wani kafiri wasiƙa ya kawo, wai ana gabatar da shi don a saurare shi. To shi Clapperton akwai bayani da ya rubuta na irin zuwan shi Najeriya. Ba Najeriya lokacin, Bilad Sudan, babu Najeriya, domin Lord Lugard shi ne ya kago Najeriya a 1914 da aka haɗa kudu da arewa, wanda Sardauna ya kira kuskuren wannan shekara, the mistake of 1914, shi ne muke kai har yanzu. Yasa waɗansu ana barazana wai a raba kudu da arewa. Dama kuskure aka yi, da an bata arewan nan mu je mu yaƙe su, mu jihadi, mu shigo da su. Don ko an raba ai dama na ƙasa Allah ce ai, akai addinin Allah a wajen su zama ƙarƙashin tsarin Allah, da haka ya kamata, amma ba wai bature ya zo ya haɗa mu ba. To tun da aka haɗa mu aka haɗa bala'i har yau, kuma haka za a ci gaba sai mun fuskanci gaskiya. To lokacin babu na akwai dai nan Sokoto, abin nan daular Usmaniya da abu suke cewa. Clapperton ya je ya ziyarci Muhammad Bello, shi ma wasiƙa aka bashi daga wajen Shehun Borno zuwa can. Kafin ya je ya ce duk inda ya je tambayar da yake damun shi da ya zo ƙasar nan, yana sallah? Akwai wasu 'yan mata na Kanuri kowa da sauransu suka gan shi, a ga bature. Sai wata na cewa da zai zauna nan ko da an bashi mata. Sai wata ce wa zai aure shi yanzu zaka baya sallah. Suka tafi, Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, suka tafi suka bashi wuri. Ya ce shi musulmi ne. Aka tafi filin daga wajen jihadi, yana zaune a cikin tanti, aka ce a tashi a yi sallah, wai to ai na yi sallah. Ya ce shi ko inda ya ji ana damun shi da maganar sallah. To kaga sallah dai, amma su wanda suke wancan sallar gaskiya sun san menene sallah. Da mun san menene sallah, mun fahimce ta da manufarta, da rayuwarmu ba haka za ta kasance ba. Mu ne barayi, mu ne 'yan fashi, mu ne 'yan daba, mu ne mazambata, macuta, masu algush, masu cin hanci, masu sata kuɗin gwamnati. Ba mu da bambanci a ɗabi'unmu da kafirai. Muna sallah kuma. To wannan ba sallah Allah da yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ba ne. Sallar Shata din kenan. Shata a waƙar shi yana cewa, yana yabon wani yayi masallaci a sallah, ya fito waje ya dan hotel. Kai kuma musulmi yana ce maka ka shiga masallaci kai sallah, ka fito waje ga dan hotel, ga mata nan zundun zundun, har ma giya ma ya ce akwai giya iri iri a wurin. Ka yi sallah ka sha giya. To haka muke yanzu sallar mu, a sha a yi sallah a fito a je a sha giya, a yi sallah a fito a je a yi zina, a yi sallah wani ma a ƙofar masallacin za a zauna ana gulma da giba da cin naman mutane. A yi sallah a je a ci hanci, a yi sallah a je a ci riba, a yi sallah a je a saci kayan gwamnati, a yi sallah a je a ci naman mutane, a sha jinin mutane, a yi tsafi, a zo sahun gaba. To wannan fahimtar mu ta sallah kenan, ba ta da bambanci da fahimtar Shata mawaki, inda sallah ba ta da alaka da gyara rayuwar mutane su mai da su zama mutanen kirki. Ba wani abu Allah ya sa ya wajabta sallah ba sai dan mu zama mutanen kirki, mu bi shari'a. To idan muna sallah ba mu cimma wannan ba, ba ta da amfani. Shi yasa duk sallar da mutum zai bata Bai nisanci saɓon Allah ba ta ƙara mishi komai tsakanin shi da Allah sai nisa. To da yawan sallolin mu yanzu sallar shata ɗin ne kenan. Sallar jiki da ruwa da karo da ƙasa. Sai an facal facal an ji an gabji ƙasa da goshi. Amma manufar oho, al'ada ta zama al'ada. A gidanmu na taso na ga ana wannan, ni ma ina bi, sunana Muhammad ko Abdullahi, shikenan. To wannan ita ce sallar shata da nake nufi.
To kun ji, Allah raba mu da sallar shata.